Assalamu alaikum warahmatullah. To ‘yan uwa, a tsaya a dakata a ga wasu ci gaba da muka sassamu, wanda kowanne daga cikin waɗannan zan muku bayanin shi. Amma sai dai gaskiya ku sani, gaskiya application ne wanda mun ƙirƙire su ne domin ‘yan uwa su samu hanyoyi da za su ringa sauƙaƙa iliminsu, amma fa ba kyauta muke ba da su ba. Ƙwarai kuwa, idan mutum yana so zai iya tura abin sadakan shi sai a tura mai. Da farko mu fara da wannan. Idan muka duba wa wannan application ɗin, bari in rufe data. Wannan application ɗin da na shiga, idan muka duba ga sunan shi, yadda ake cire sharikar muƙabala. Shi wannan application ɗin, misali mu saka suna, bari mu saka sunan Aliyu, nan mu saka Fadima. To bayan ka sa suna sai ka danna nan gurin yi lissafi. Ka ga gashi nan ya bamu sakamakon mu a nan gurin, ya kuna ne mutahabina la sharri bainahuma. Ka ga sannan ga bayanin shi nan da Hausa. To zan yi mana bayanan su a gurguje saboda kar bidiyon yayi tsayi. Wannan na biyun shi kuma yadda za ka cire burujin mutum ne. Ana fahimta na? Misali nan bari mu sa sunayen kawai, ko da ba sunan kowa ba ne, misali ne zan yi. Misali nan ka sa sunaye sai ka danna nan gurin. Idan ka danna, ka ga ga burujin shi nan, wato burujin Jadayu, sannan ga wasu bayanai a gare shi da addu'o'in da zai yi na ci gaba. To shi kuma wannan misali in mutum ya zo gurinka da shi da budurwar shi za ka cire mai buruji, to ga wajen suna nan, wajen sunan shi da na mahaifiya nan nata. Idan ka saka sunayen, in ka danna nan zai nuna maka bayanai a kansu da kuma yanayin dacewan burujinsu. Sannan sai wannan kuma izana zalane na audio. Wannan an dawo ɓangaren ramli kenan. Ga shi kausaji, rahi, karayya har zuwa dai ƙarshe, har zuwa ƙali dakili jama'a. Shi kuma wannan hukunce-hukuncen ramli. Shi kuma hukunce-hukuncen ramli ne guda 50. Abin burgewan nan gurin wajen searching ne. Misali in kana neman wani hukunci a cikin application ɗin, bari mu sa sata. To duk wani hukunci da ya alaƙanci hukunci akan sata gashi nan ya fito. Kuma abin burgewan yana da favorite. In ka danna star akan wannan, to akwai gurin da za ka je ka nemo shi, wanda in ka je nan gurin duk wanda ka danna mai star, misali kana son wani hukunci, to in ka zo nan za ka gan su wa'inda ka danna wa star. Wannan hukunce-hukuncen ramli ne a cikin shi guda 50. Wannan shi ma yana da matuƙar kyau wajen ɗaliban ramli. Wannan shi kuma burjin da wata yake ciki. A yi min afuwa, wannan baya jadawali saboda na sabunta shi da wani application. Don ga wanda na sabunta shi zan yi mana bayanin shi. Wannan kuma karatu ne na ramli akan sharafi, hubuɗi, wabali, auji da sauransu. Ga shi nan, nan na nuna shiga nan tukunna. Nan bayanai ne akan meye ma'anar aujin, wabali da yadda ake hukunci da su. Kafin nan, nan ga taurarin. Misali duk wanda ka taɓa, in ka taɓa ɗariƙi ga bayanan shi tun daga 1 har 16. Haka in ka taɓa misali isƙafi ga bayanan shi. Kowane tauraro an kawo. Sannan in muka zo wannan manzila, wannan application ɗin shine asalin mai tsadan. Nan manzilar ƙamar, wane manzila ƙamar yake ciki? In ka taɓa nan sai ka zo ka sa kwanan watan yau, yau muna 13 ga wata, sai mu danna nan. Kun ga ya bamu manzilar wata, gashi nan wata yana baɗanul hutu. Kun gani? Wata yana baɗanul hutu. Sannan abin burgewan nan kuma burjin da yake ciki, shi ma kwanan watan yau. Idan muka danna kwanan watan yau, kun ga ya nuna wata yana cikin burjin hutu. Gashi burjin sa'idi ne kuma zuljasadaini ne, ma'i ne, ga sunan shi hutu. Sannan kuma bayan haka ga nan asirarai ne na manzilar ƙamar. Wannan gurin shine abin burgewa. Kowace manzila akwai sirrinta da na bayar. Gashi nan marasa da hululul qamar manzilatul budaini wa sallara raka'atayn lil fatihati wa qawluhu ta'ala huwa al-awwal wal akhir waz zahiru. Gashi nan idan ka yi wannan aikin a wannan manzila, wallahi za a yi mamaki. Kuma kullum akwai aikin shi. Kaga wannan sauƙi ne ga ɗalibai. Sai mu tsallaka wannan hisabul ittifaq. Wannan shi kuma na cire sharika ne kamar yadda kowa ya sani. Misali in ka sa, misali mu ce mu ɗauki waye, Mu ɗauki Sulaiman, sai mu ɗauki Maryam. Kun ga auren biyu ya gashi, sakamako yana da kyau. Wannan duk sunan da ka sa zai baka ko auren nawa ne, shi ma wannan sauƙi ne na cire. Sannan in muka tsallako wannan, shi kuma burjin da rana take ciki ne. Idan ka zo nan ka sa kwanan wata, in ka sa kwanan wata, mu ɗauka yau, sai to kaga rana tana cikin gufuru, manzilar gufuru, sannan kuma yana da kwana ɗaya yau. In muka dawo nan sai mu taɓa nan gurin, mun dawo in burjin da rana take ciki, sai mu sa yau. Gashi nan kwanan wata nan har awa da minti, sai ka danna nan set. To kaga tana cikin burjin Mizan da daraja kwananta 12, wato digiri 12.23, gashi unsurin shi hawa'i. To wayannan insha Allah 'yan uwa, idan Allah dai mutum yayi mutum yana buƙata sai ya kira ni 08109988689. Ƙwarai kuwa, lallai wayannan za a amfana sosai.